Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da aka fafata a ƙarshen mako, a yayin da tuni dai wasannin suka kammala karkarewa, musamman a manyan gasanni irin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, gasar La Liga ta ƙasar Spaniya da ma gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa da ma gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, inda duka waɗannan gasanni fa an ɗebi 'yan kallo ko shakka babu. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila fa a saman teburi ake yin ta, da kuma jerin ƙungiyoyi guda huɗu da ke neman tikitin fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ana nan ana fafatawa. Kazalika ƙasan teburi ma ana kai kawo. Gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya ma dai to, duk da cewar Barcelona tana da tazara mai dama tsakaninta da Real Madrid a halin yanzu, akwai fa alaman cewar Real Madrid din za ta iya samun wani abu daga wannan gasa, amma fa har yanzu ba a kai ga wannan mataki ba, ana dai tafi ne tukunna. Za mu dubi gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya kafin mu yi waiwaye adon tafiya a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya da gasar cin kofin Ligue 1, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG take kusa da tabbatar da cewar ta kammala lashe gasar cin kofin Ligue 1 ta ƙasar Faransa bayan ta doke ƙungiyar da take binta sau da ƙafa a saman teburin gasar ta cin kofin Ligue 1 ta ƙasar Faransa. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai ga baki ɗaya kamar da na lissafo su, yayin da za mu faro daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tunda a nan ne fa aka fi ɗiban 'yan kallo a ƙarshen wannan mako. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ƙungiya ce wanda mutane da dama sun daɗe suna jiran a zo ga wannan mataki da aka zo, kuma da alama ƙungiyar ta Arsenal tana shirin ba da kunya dangane da abubuwan da suke faruwa tattare da ita da magoya bayanta. Arsenal a daidai wannan lokaci da idan baka manta ba, a makon da ya gabata ta yi tuntuɓe a karawa da Liverpool. Manchester City ta yi amfani da wannan dama ta rage tazarar da ke tsakanin jerin ƙungiyoyin. Wannan mako an zo, Arsenal ta sake tafka kuskure a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United. Don wannan kuskure ne. Ƙungiyar ka ta shiga gaba ta ci ƙwallo 2-0, a warware waɗannan ƙwallaye, kuma ƙungiyar ka ma ta yi ɓarin bugun da kasi mai tsaron gida kuma a tashi 2-2. Ai kaga wannan babban kuskure ne. Abin da ya faru a karawar West Ham da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kenan a filin wasan London. Yayin da ƙungiyar ta Arsenal a halin yanzu tazaran maki 4 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wanda take da kwanton wasa a hannunta a daidai wannan lokaci. Kuma akwai karawan Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City nan da kwanaki 10 masu zuwa. Kungiya za ta iya tafka kuskure sau ɗaya idan tana irin wannan mataki, amma tafka kurakurai guda biyu a jere abu ne da zai wuya gaskiya ƙungiyar ta samu ta tsira daga wannan al'amari, musamman ma idan kai la'akari da cewa ƙungiya irin Manchester City ita ce ke biye da ƙungiyar ta Arsenal a bayanta a daidai wannan lokaci. Don ƙungiyar ta Manchester City a halin yanzu ta farfado, ta fahimci cewar lokacin aiki ya riga da yayi. 'Yan wasan ta sun tashi tsaye suna taka leda kamar yadda ake tsammanin Manchester City tana taka irin wannan leda idan an zo ga wannan mataki a ƙarshen kakan wasa. Abin da yake faruwa a filin wasa na Etihad kenan. City duk wanda ya bi ta gaban ta hanya ne. Filin wasan ta na Etihad ya riga da ya zama filin da kowa baya son zuwa. Wasanni 25 da ta buga da suka gabata, ta samu nasara a cikin 23 daga cikinsu. Filin wasa na Etihad fili ne wanda kowa ba zai sha'awan zuwa ba. Kuma ko Leicester City da ta tunkari wannan filin wasa tare da sabon mai horar da ita Dean Smith, ta san cewar akwai matsala. Haka dai muka ga dan wasa Erling Braut Haaland shi ma irin rawar da ya taka a wannan karawa, wanda na daɗe ina faɗan cewar dan wasan ka iya kasancewa bambanci tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan fafutuka da ake na neman lashe gasar Premier. Erling Braut Haaland ya zo kan kan da yawan kwallaye da Muhammad Salah ya zira wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a yan kakanni da suka gabata, inda ya kafa tarihin cewa a kakar da aka fafata wasanni 38 shine dan wasan da ya fi zira kwallaye. Erling Braut Haaland yana da kwallaye 32 kamar yadda Muhammad Salah yake da shi. Erling Braut Haaland yana da sauran wasanni da dama wanda zai iya karya wannan tarihi ya kafa nasa a tarihin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Lokaci ka iya tabbatar da dukkan wannan bayani, amma bayani na gaskiya shine Manchester City tana kan gabar da ya dace, tana tafiya akan hanyar da ya kamata, kuma tana yin amfani da damammakin da ta samu gabaki ɗaya. A ɗaya gefen kuwa Arsenal gwagwarmaya kawai take yi. Kafin karawan Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City, City dai za ta sake samun kwanton wasa guda ɗaya, yayin da Arsenal za ta sake fafata wasa, City ba za ta fafata ba. Akwai gasar cin kofin FA a ƙarshen mako mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ko a gasar Premier za ta murza leda da Southampton. Kaga anan dama ga Arsenal ta ƙara tazaran ya koma maki 7. Ko da ƙungiyar ta Manchester City ta doke su a wannan karawa, Arsenal din za ta ci gaba da kasancewa a matakin ta na farko da tazaran maki 4. City tana da kwanton wasa biyu. Idan har City ta buga waɗannan wasanni ta nasara, nan ne Arsenal za ta samu babban matsalan ganin cewa ta koma mataki na biyu a wannan teburi, City kuma ta zarce ta ta koma mataki na farko a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma fa bayani na gaskiya shine yanzu ake yin ta a teburin gasar Premier, yanzu ne aiki yake gaban goshi, ake ci gaba da fafatawa.
Arsenal dai tana ci gaba da tangal-tangal, tana gwagwarmaya. Manchester City kuwa nasarori kawai take ci gaba da samu, kamar yadda na faɗa maka a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su karkare a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila idan muka dubi jerin wasanni da ƙungiyoyin guda biyu za su fafata a daidai wannan lokaci. Abubuwan duk kusan iri ɗaya ne, amma wannan karawa da Arsenal za ta yi da City shine wasan da zai iya tabbatar mana da cewa shin ya ne abin zai kasance a ƙarshen wannan kakan wasa. Dan gaskiya Arsenal ɗin kam da alama za ta yi faɗuwar guzuma kamar yadda abubuwa suke nunawa. Can jaras kawai take buga akai-akai, kuma sai ta ma shiga gaba. Don ƙungiya wanda take shiga irin wannan mataki, bai kamata a ce kana neman lashe gasar Premier ka dinga tafka irin waɗannan kurakurai ba. Mai zuwa Mikel Arteta fa yana tafka kurakuran da ya kamata a ce ya wuce wannan mataki, amma irin wannan lokuta ne ke bambance tsakanin mai horoswa marar nagarta da kuma mai horoswa mai nagartan da ya kai a ce yana jagorantar ƙungiyar da za ta iya lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga Pep Guardiola da yaransa Mikel Arteta a yayin da suke ci gaba da fafutukan neman ganin an samu ƙungiya ɗaya tilo wanda za ta iya lashe gasar ajin ta Premier ta ƙasar Ingila. A ɗaya ɓangaren kuwa, a cikin jerin ƙungiyoyi huɗu da ke jerin ƙungiyoyi guda uku zuwa huɗu da ke fafutukan neman kasancewa a cikin jerin ƙungiyoyi da za su dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa ƙasar Ingila, akwai Manchester United, akwai Newcastle United, akwai Tottenham. Kazalika za ka iya sanya Brighton ma idan ka ga dama a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi. Amma waɗannan ƙungiyoyi uku da na lissafo su ne kan gaba a cikin wannan bayani. A ƙarshen wannan mako, Manchester United ne kacal ta samu nasara a cikinsu. An doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, Aston Villa ta mata aiki tare da mai horar da ita Unai Emery. Kazalika an doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth ci 3-2 a filin wasa na Tottenham din ma. Dama ga Manchester United shiga wasan ta ranar Lahadi. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham da ci 2-0. Dan wasa Anthony ya zira ƙwallo tare da Diogo Dalot, inda Manchester United in ta samu nasara kuma ta koma mataki na uku. Tazaran maki 3 yanzu tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle, tazaran maki 6 tsakanin Manchester United da Tottenham, wanda Tottenham ta fafata wasa ɗaya fiye da Manchester United din. Babban dama ne ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan lokaci wanda take ci gaba da gwagwarmaya da raunukan 'yan wasa. Babu Lisandro Martinez, babu Luke Shaw, babu Raphael Varane a cikin tawagarta. Amma duk da haka ƙungiyar ta san yadda ta bi tare da mai horaswa Erik ten Hag suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. United za mu jira mu gani. Hankalinta ya karkata ne yanzu ga gasar cin kofin Europa bayan wannan nasara. Amma fa akwai aiki a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila a gaban ta, ko shakka babu. Dan 'yan makonnin da suka rage dole sai ta jajirce idan har tana buƙatar wannan gurbi. Dan Newcastle tana nan akan wuyanta, ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham tana nan akan wuyanta. Brighton ma ka iya cewa tana tohuwa bayan ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Aston Villa ma ka iya cewa tana tohuwa bayan ta doke Newcastle United din. Amma na fi ganin cewa tsakanin Manchester United da Newcastle United da Tottenham, a nan ne za a samu jerin kungiyoyi guda biyu da za su bi sahun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da wato Manchester City na ganin sun tamu tikitin fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Amma fa a nan ma ana yin ta inda za a samu tabbacin jerin kungiyoyi guda huɗu za su dangana. Raunuka a bayan Manchester United matsala ne a gare ta. Tottenham rashin mai horaswa matsala ne a gare ta. Newcastle United kuwa me matsalanta? Tana da 'yan wasan ta gabaki ɗaya wanda suka yi rauni duk sun dawo. Ga mai horas da ita yana nan, ga ɗan wasa Alexander Isak yana nan, ga Callum Wilson yana nan. Ko dai an samu matsala ne kawai kamar yadda aka saba samu abin da ya faru da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United din a ƙarshen makon da ya gabata. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance, amma ba akwai sauran ɗiban 'yan kallo a wannan ɓangare. Kazalika Chelsea kuwa ba a ma labarinta tare da Liverpool. Liverpool ranar Litinin za ta kara da Leeds United. Kazalika ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gasar cin kofin zakaru. Ban san me Frank Lampard yake tunani bai ajiye jerin 'yan wasansa irin su Reece James da sauran fitattun 'yan wasansa waɗanda suka taka leda a karawa da Real Madrid wasan farko. Hutu ya basu ko kuma a'a menene ya ajiye su ne don karawa na biyu da Real Madrid ko a'a? Hakan ya nuna cewa hankalin Chelsea gaba ɗaya na kan gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ne. Amma abin da ba zan fahimta ba shine babu yadda za a yi ƙungiya ba ta kan ganiyanta, 'yan wasa ba sa kan ganiyansu, ka hutar da fitattun 'yan wasanka don ganin cewar ka shirya tunkaran wani wasa. Ai sai kun samu nasara kafin ku samu ƙwarin gwiwar tunkaran wasannin da ke tafa wa ƙungiyarka. Frank Lampard, rashin gogewanka ya fito ƙarar a fili nan waje, ka yi haƙuri na faɗi gaskiya. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da Chelsea da ƙungiyar ta wato Real Madrid a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, yayin da Chelsea ita ma take ci gaba da yin tangal-tangal a wannan kakar, ba ta nan ba ta can.
Wa rabanta da nasara kusan wasanni 5, rabanta da zira ƙwallo dai ta fafata wasanni huɗu kafin a ƙarshen wannan mako ta samu nasarar zira ƙwallo ɗaya tilo a ragan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, kafin Brighton ta warware wannan ƙwallo kuma ta doke ƙungiyar ta Chelsea da ci 2-1 a karawar da suka yi. A gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya, Real Madrid tana samun nasara, Barcelona tana ci gaba da yin canjaras. Amma me tazaran da ke tsakanin ƙungiyoyin guda biyu shine yake bada dama wa Barcelona tana tafka kurakurai ba tare da kowa ma ya damu da al'amarin ba. Saboda tazaran ya riga da yayi yawan da dama kasancewar akwai matakin da watakila za a kai. Real Madrid za ta samu damar da za ta dinga yanke makin, wanda a ƙarshen kakan wasa idan an zo watakila karkare a bai fi makin ba zai fi zuwa shida ko takwas ba. Don ganin cewar ƙungiyar ta Real Madrid ta tsiratar da mutuncinta, ba za a ce an ba da tazaran maki 10 a ƙarshen kakan wasa ba. Kaga hakan ya nuna cewar Barcelona ta ɗauki wannan hanya halin yanzu. Amma fa idan har Xavi ya wasa gasar La Liga ta kuɓucewa Barcelona, ya cancanci a sallame shi. Dan babu yadda za a yi mai horas wanda baya komai a nahiyar Turai, ƙungiyarsa ba ta taɓuka abin kirki, kuma a gida ta gagara riƙe tazara kusan maki 10 a doke ta alashe wannan gasa. A haba mana, haba, ai ba zai yi ba. Da Real Madrid ta samu nasara a makon da ya gabata a karawan da ta yi da Villarreal, da yanzu wani labari ake na daban. Da watakila an fara lissafin ya za a yi ƙungiyar ta Barcelona ta tuttube Real din ta sake ɗaukan dama kuma ta sawo cikin jerin kungiyoyi da za su yi neman lashe wannan gasa na cin kofin La Liga. Amma dai har yanzu Barcelona hankalinta a kwance ke, tana saman teburi da tazarar maki kusan 11 tsakaninta da ƙungiyar ta wato Barcelona da Real Madrid din kenan a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Sai dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da ƙungiyar ta wato Barcelona da Real Madrid a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya ma dai Napoli ita ma tuntuɓe kawai take ta yi. Makon da ya gabata bata samu ta doke abokin karawanta ba. A gasar cin kofin Serie A ta yi nasara. Amma a tsakiyar mako bata samu ta doke AC Milan a gasar cin kofin zakaru ba. Bayan nan gashi ƙarshen wannan mako ta zo ta yi canjar 0-0. Wasan ta na gaba ta AC Milan wanda dole sai ta zira ƙwallo. Amma Victor Osimhen zai da wannan karawa. Za mu jira mu gani. Ita ma ƙungiyar ta Napoli tana ci gaba da kasancewa cikin kwanciyar hankali a saman teburi ne, duba da cewar ƙungiyoyin da ke bayan ta kurakurai kawai suke tafkawa. Tazaran maki 14 tsakaninta da Lazio. Inter Milan ba a labari, duka ta sha a hannun Monza, yayin da ita ko AC Milan 0-0 ta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna. Jose Mourinho da Roma ko suna nan su ma sun makale a wani wuri a cikin jerin ƙungiyar huɗu na farkon, sun ki gaba sun ki baya, sun tsaya kawai. Duk tsiya dai ya kasance suna cikin wannan gurbi don ganin sun fafata gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, kazalika a gasar cin kofin Ligue 1. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta tabbatar da cewa eh fa akwai bambanci tsakanin ruwa da kwando, yayin da ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lens da ci 3-1 a karawar da suka yi. Kylian Mbappe, Lionel Messi da kuma Vitinha su suka zura ƙwallayen da ƙungiyar ta PSG ya tabbata cewar ta tabbatar wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lens gurbinta ta dage ta kare a mataki na biyu shine ba wai ta yi fafutukan neman lashe gasar cin kofin Ligan ba. Ta nuna mata bambanci ko shakka babu a wannan kara da suka yi a ƙarshen makon nan, duba da cewar wannan wasa shine tabbatar da cewar ƙungiyar ta PSG tana nan akan hanya don ganin cewar akalla a wannan kakar ta tsira da gasar cin kofin Ligan ɗin ta ƙasar Faransa. Za dai mu jira mu gani yadda abubuwa za su kasance. A daidai wannan lokaci duka a ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.